Ƙarshe dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shigo cikin wannan tataɓurza da ke wakana tsakanin gwamnatin Kano da masarautar Kano. Haƙiƙa rashin kwanciyar hankali dai ya tsananta a jihar ta Kano sakamakon dambarwar nan da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa tsakanin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da sarkin Kano Muhammadu Sanusi Lamiɗo na biyu, wanda kuma siyasa ce silar wannan rikita-rikita.
Na riƙe, kai ma ka riƙe, dan kai ne a raina.
Gidan jarida na Daily Nigerian ya samo ƙwaƙƙwarar hujja akan wannan labari daga fadar shugaban ƙasa. Sanin kowa ne cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai fiye saka baki akan al'amuran da suka shafi jihohi ba, amma yanzu ya saka bakin a cikin wannan.
Tawa ni ke ce nufina, ke kaɗai nake tunawa.
A daidai wannan gaɓar ne har wasu suke tunanin mai yasa shugaban ƙasan bai saka baki ba akan zaɓen gwamnan jihar Kano wanda ya gabata tsakanin Abdullahi Umar Ganduje da Abba Kabir Yusuf. To wannan kuma mu ma ba mu san dalilin da yasa shugaban ƙasan ya yi shiru ba. Haƙiƙa shugaban ƙasa ya ji haushin gwamna Ganduje akan wannan karkasa masarauta da ya yi da kuma ƙoƙarin daƙile ƙarfin iko na Sarki Sunusi Lamiɗo.
Ba maganar ka ne riƙewa nawa, ka fi kowa gurina.
Don haka sai shugaban ƙasan ya aika a kirawo mai gwamna Ganduje. Sannan shugaban ƙasan ya umarci shugaban DSS, wato Department of Security Service, da ya kirawo duka gwamnonin Arewa maso kudu, yayin da wata majiyar ma ta ce gaba ɗaya gwamnonin Najeriya shugaban ƙasar ya sa a kira domin wata tattaunawa ta gaggawa. Gwamnan jihar Kaduna wato Nasiru El-Rufa'i shi ne ya jagoranci gwamnonin, shi ne kuma mutum na farko da ya fara kaiwa shugaban ƙasa asalin abin da yake faruwa a Kano tsakanin masarauta da gidan gwamnati, kamar yadda majiyar ta faɗa. Shugaban ƙasar na Najeriya ya sako kai ne a lokacin da ya dace, domin ya shigo maganar ne a ranar ƙarshe da gwamna yake zaune yana dakon amsar da Sunusi Lamiɗon zai bayar akan zargin almundahana da ake wa sarkin akan kuɗin masarauta da aka ce sai ya yi bayanin inda suka shiga.
Magana ta gaskiya daɗi ke ta bina, hasken zuciya.
Har ila yau a ranar da shugaban ƙasan ya shigo maganar, to a ranar ne dai Gandujen yake jiran Sunusi Lamiɗon ya zo ya yi bayanin cewa bai cancanci a ƙwace mai kujera wai ta wasu 'yan kwanaki ba. Kenan hakan ya nuna da a ce shugaban ƙasan bai shigo maganar a wannan rana ba, to da mun ji irin bayanai da amsoshin da mai martaba Sarki Sunusi Lamiɗo zai bayar.
Hey, hey, hey. In dai na sake ke ma.
Rahotanni sun faɗa cewa wannan kallon kallo tsakanin gwamna da sarki ya samo asali ne tun lokacin zaɓen gwamnoni da ya gabata, inda gwamnan Kano yake zargin sarkin akan nuna goyon bayansa ga ɗan takarar PDP wato Abba Kabir Yusuf, wanda mutanen Kano suke kira Abba Gida Gida, yayin da shi kuma sarkin Kano yake ganin ai kundin tsarin mulki bai hana kowa ya yi ra'ayinsa akan zaɓen shugabanni ba.
Rantsuwa yau nake daga zuciya take, ba zan yi yaudara ba.
To daga nan ne fa bayan Gandujen ya samu damar sake haye kan kujerar gwamnatin Kanan a karo na biyu, sai ya waiwayi wannan masarauta da wannan hukunci na raba masarautar zuwa gida biyar, yayin da gwamnan ya naɗa sabbin sarakuna kuma ya ba su daraja da matsayi da ƙarfin iko daidai da na Sarki Sunusi Lamiɗo. Akwai wani shahararren fim mai dogon zango da ake yi a ƙasar Turai mai suna Game of Thrones, wanda ake rikici akan kujerar sarauta. To ma iya cewa a jihar Kano ma wani sabon Game of Thrones ɗin ne yake faruwa.
Na sake, ke ma kin sake.
To, da fatan dai Allah ya kyauta. Amin.
Kawari na riƙe, kai ma ka riƙe, dan kai ne a raina.
Danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun labaranmu. Mun gode.